الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Litinin. Yau muna 3 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama 1446, wanda kuma yake daidai da 3 ga watan 3 miladiya ta 2025. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma muna nan cikin tafsirin Suratul Mu'minun, wanda a yau za mu ci gaba da karatu akan aya ta 70. Bismillah Malam Abubakar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم يقولون به جنة، بل جاءهم بالحق وأكثرهم للحق كارهون. ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن، بل أتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce am yaquluna bihi jinna, ko kuma suna cewa shi yana da tabin hankali ne. Bal ja'ahum bil haqqi, a'a, ya zo musu ne da gaskiya. Wa aktharuhum lil haqqi karihun, amma yawancin su suna kin gaskiya. Walau ittaba'a al haqqu ahwa'ahum lafasadat as-samawati wal ardu wa man fihin. Da a ce gaskiya za ta bi son ransu, da sammai da ƙasa da abin da yake cikinsu da sun lalace. Bal atainahum bi dhikrihim, a'a, mun zo musu ne da abin da yake sharafinsu, ɗaukakarsu, abin alfaharinsu. Fahum an dhikrihim mu'ridun, amma su masu bijirewa abin da yake ɗaukaka gare su ne. Abubuwan da Allah subhanahu wata'ala yake wa kafirai inkari da shi, abubuwa guda huɗu wanda tun farkon karatunmu muka fara jin su. Allah subhanahu wata'ala ya ce afalam yadabbaru alqawla am ja'ahum ma lam ya'ti aba'ahum al-awwalin. Afalam yadabbaru alqawla, shin ba su yi tunani mai zurfi ba ne game da alqur'ani, shi yasa ba su fahimce shi ba, don haka suka kafirce masa? Am ja'ahum ma lam ya'ti aba'ahum al-awwalin, ko kuma abin da ya zo musu bai zo wa iyayensu na farko ba ne, shi yasa ba su san abin da annabi ya zo musu da shi ba, dan ba a taɓa samun wani wanda ya taɓa zuwa da irin shi ba. Am lam ya'rifu rasulahum, ko kuwa ba su san manzon nasu ba ne, fahum lahu munkirun, don haka su ba su tantance da shi ba. Waɗannan abubuwa guda uku, sai na huɗu, am yaquluna bihi jinna, ko kuma suna cewa yana da taɓin hankali. Wato waɗancan abubuwa guda uku da Allah subhanahu wataala ya faɗa, ko ɗaya bai zama hujja da za ta sa su ƙaryata annabi sallallahu alaihi wa sallam ba. Na farko dai, alƙur'ani maganar Allah ce kuma gaskiya ce. Da sun tsaya sun yi duba na tsanaki a kanta, babu abin da zai sa su kafircewa alƙur'ani. Domin alƙur'ani ya musu ƙalubale cewa su kawo wani abu katankacinsa. Idan suna ganin cewa maganar ɗan adam ce, maganar annabi sallallahu alaihi wasallam ce, shi ya tsara abin, to su ma su tsara irin ta mana su kawo. Babu wani wanda ya iya tarbar wannan ƙalubale ko.
Ko ya iya aiwatar da abin da Allah subhanahu wata'ala ya nema yi. Kaga kenan da sun tsaya sun yi tunani akan wannan, wannan kadai ya isa ya sa su su yi imani. Sannan abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da shi, ai ba shine farau ba, akwai annabawa da yawa da suka wuce a gabaninsa, kuma su ma sun zo da irin wannan gaskiyar da ya zo da ita, na abauta wa Allah shi kadai, a yi imani da ranar lahira, abu dokokin Allah. Kuma sun yarda da cewa akwai Annabi Ibrahim da Annabi Ismail wanda suke tutiya da cewa su jikokinsu ne. Don haka kaga dai ashe ba shi ne farau ba. Saboda haka ba maganar cewa ya zo musu da abin da bai taɓa, wato ba a taɓa kawo wa iyayensu irinsa ba. Sannan am lam ya'rifu rasulahum, ba su san manzon nasu ba ne, sun san shi, sun san shi sarai, suna masa yabo, yabo mai zurfi, mai nisa a lokacin da yake tare da su kafin ya ce annabi ne shi. Suna kiran shi da amintacce, mai amana, mai gaskiya. Sun san shi da halaye na ƙwarai. To saboda haka kaga ashe ba su jahilce shi ba. To wataƙila suna iya cewa eh, mun san shi a lokacin da yake matashinsa har zuwa lokacin da ya ce a masa wahayi. Ai da farko mun san shi mutum ne wanda yake da kamala da kaza da kaza, to amma mutum zai iya canzawa. Saboda haka yanzu muna tuhumar cewa ya samu taɓin hankali ne. Saboda haka yana da kamalar da aka ce yana da ita, mai gaskiya ne, mai amana ne, mai cika alkawari ne, mai sada zumunci ne, mai tausayi ne, duk mun yarda. Amma kuma yanzu wani abu ya faru tare da shi, shine ya samu taɓin hankali. Wannan shine da'awar da suka da wataƙila za su dawo kanta bayan duka waɗancan abubuwa ba su zama hujja da za ta sa sun yi yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Su dawo maganar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da taɓin hankali. Taɓin hankali wata na'ura ce a tare da ɗan adam wacce take saisaita masa al'amuransa, take sa shi ya gane abu mai amfani, don haka ya riƙe shi ya aiki da shi, ya gane abu marar amfani ya guje shi. Wannan ƙwaƙwalwa ita ke saisaita mutum ya iya hawa kan turbar da take daidai, ya guje wa abin da zai cutar da shi, ya riƙe abin da zai amfane shi. To yayin da aka samu sakwarkwacewar wannan na'ura ta hankali a tare da ɗan adam, to abubuwansa duk za su juya. Sai ka ga yana yin wasu abubuwa waɗanda za su cutar da shi, sai ka ga yana watsi da abubuwan da za su amfane shi. To yanzu suna tuhumar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama da cewa mu'allamun majnun, koyar da shi aka yi kuma yana da taɓin hankali. To shi ne Allah subhanahu wata'ala yake cewa to wannan ita ce abin, wannan shi ne abin da kuke faɗa game da shi, tare da cewa kuma kun sani abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake umarta ku da shi na gaskiya, abin da yake kiran ku zuwa gare shi, babu wani abin da ya kama da ɗabi'ar mai taɓin hankali. Taɓin hankali ba zai zamo a bisa tsarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kansa ba. A ɗauke batun kaɗaita Allah, a ɗauke batun annabta, a dawo a dube shi a matsayin shi na mutum wanda kuka san tasowarsa a cikin. Shin akwai wani abu da kuka ga yana yi wanda ya yi kama da na masu taɓin hankali? Babu shakka ba su taɓa ganin wani abu da ya fito daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba a aikace ko ya faɗa a maganganunsa wanda ya kama da ayyukan masu taɓin hankali. Ba su taɓa ganin wannan ba. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta da shi na nutsuwa da hangen nesa da sanin ya kamata suna nan tare da manzo sallallahu alaihi wasallam, su rabu da shi ba. Bal ma ƙara samun hankali yayi fiye da wanda da yake da shi bayan an masa wahayi. Ƙara samun wata nutsuwa yayi fiye da wacce da yake da ita. Ƙara samun wani hangen nesa yayi fiye da wanda yake da shi. Saboda haka a duka ɗabi'un da yake da su masu kyau, ƙaruwa suka yi ba raguwa suka yi ba. To ta ina ne za ku ce ba wato yana da taɓin hankali? Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya yi musu da wannan martani, Ya nuna musu ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam suna nan zanzan, ba su canza ba. Ce nun wal qalami wa ma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun wa inna laka la ajran ghayra mamnun wa innaka la ala khuluqin azim fasatubsiru wa yubsirun bi ayyikum al maftun. Allah ce nun wal qalami, la yi rantsuwa da alqalami, wa ma yasturuna, da abin da suke rubutawa, ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun, kai ba mahaukaci ba ne saboda ni'imar da Allah ya yi maka, kai ba mai taɓin hankali ba ne saboda ni'imar nan da Allah ya yi maka. Wa inna laka la ajran ghayra mamnun, kuma kana da ladan da ba zai yanke ba. Wa innaka la ala khuluqin azim, kuma kana bisa halaye da ƙwarai masu girma. Saboda haka abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifanta da shi na kyawawan halaye, kyawawan ɗabi'u, ai ba su canza ba. Inda mahaukaci ne ko mai taɓin hankali ne, inda yana da hankali ya samu taɓin hankali, to ai za a gani tattare da shi. Mutumin da yake da hankali sai ya zanto ya samu taɓin hankali, kowa zai fahimta, za a gane, za a ga yana fisge-fisge, yana jefe-jefe, yana doke-doke, yana fasɗin wasu maganganu na sabbatu marasa kan gado. Duk waɗannan abubuwan za su bayyana tare da shi idan har ya samu taɓin hankali. Wanda ku dai ba ku ga wani abu irin wannan tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba. Saboda haka abin da kuke da'awa na rashin hankali wannan ba gaskiya ba ne. Allah subhanahu wata'ala ya ce awalam yatafakkaru ma bi sahibihim min jinna in huwa illa nadhirun mubin. Ashe ba za su yi tunani ba, sahibinsu ba ya da taɓin hankali, shi ba wani ba ne face mai gargaɗi kuma mai bayyana gargaɗinsa. A wani gurin Allah ce wa ma bi sahibikum bi majnun wa ma sahibukum bi majnun, sahibinku ba mai taɓin hankali ba ne. A wani gurin ya ce qul inna ma a'idukum bi wahidatin an taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru ma bi sahibikum min jinna in huwa illa nadhirun lakum bayna yaday azabin shadid. Allah ce qul, ka gaya musu, inna ma a'idukum bi wahida, abu ɗaya tak nake muku wa'azi da shi, an taqumu lillahi, ku tsaya dan Allah, masna bibbiyu ko kuma ɗaya ɗaya, masna wa furada, bibbiyu ko ɗaya ɗaya, sun bata tafakkaru, sannan ku yi tunani, ba bi sahibikum min jinna, sahibinku baya tare da taɓin hankali, in huwa illa nadhirun lakum bayna yaday azabin shadid, shi mai gargaɗi ne kawai gare ku gaba da azaba da take nan gaban ku, azaba mai tsanani da take gaban ku. Allah ya kira wasu cewa su tsaya dan Allah su yi tunani. Mutum ya tsaya tare da ɗan uwansa, su haɗa tunaninsu, su haɗa fikirarsu waje guda, ko kuma mutum yana ga cewa haɗuwa da wani zai hana shi tunani a natse, to je ya yi tunaninsa shi kaɗai. Ku duba wanda kuke tare da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah yake ta kiransa da sahibuhum, ba bi sahibikum, sahibikum. Allah ya kira shi sahibinsu. Abinda ake nufi da sahibi, wanda yake tare da su, wanda ya tashi a cikinsu, suka san shi sarai, suka lizimce shi, ya lizimce su, suna tare da shi, ba inda ya taɓa fita, ba inda ya taɓa zuwa. Saboda haka ya zama tare da su na jikinsu, shi yasa Allah ya kira su sahibu. Ce ba bi sahibikum bi jinna, wannan ba abokin naku, wato sahibin naku wanda yake tare da ku, baya da taɓin hankali. Saboda haka kaga wannan magana ce wanda suna faɗar ta, amma su ma sun san ba gaskiya suke faɗa ba. Shi yasa lokacin da Qurayshawa suka taru a gaban Al-Walid ibn al-Mughira akan cewa gashi aikin hajji yana matsowa, Larabawa daga gurare daban-daban, kabilun Larabawa daga ƙasashe daban-daban za su zo aikin hajji, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam zai tarye su domin ya tallata musu a musulunci. Don haka suna neman ya ba su shawara wace kalma za su riƙa faɗa akan Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda zai sa Larabawa su guje shi. Saboda haka suka zauna, ya ce to me kuke gani? Suka ce za mu ce matsafi ne. Ya ce kai, mun san matsafa da irin abubuwansu da irin aikinsu, Abubuwan da annabi yake faɗa maganganunsa ba su yi kama da na matsafa ba. Suka ce to mu ce mawaƙi ne. Ya ce mun san waƙa kala-kala iri-iri, rajizahu wa maqbudahu wa mabsutahu, kala-kala, ba waƙar da mu sani ba, amma abin da annabi ke karantawa na alƙur'ani bai kama da waƙa ba. Suka ce to mu ce boka ne. Ce mun san samfatun bokaye, abin da yake faɗa bai yi kama da bokanci ba. Ce to mu ce mahaukaci ne. Ce ka ina, ai mun san fizge-fizgen mahaukata, ɗabi'unsa ba su yi kama da na mahaukaci ba. Suka ce to me za mu ce? Ce to ina gane ku ce kawai matsafin ne, saboda shi matsafi shi ne yake raba mutum da ɗan uwansa, saboda yana raba ɗa da uba, yana raba mata da miji. Saboda haka mu tafi akan cewa matsafi ne. Shi ne wanda Allah subhanahu wataala ya saukar da ayoyin nan akan sa, zarni wa man khalaqtu wahida wa ja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahattu lahu tamhida thumma yatma'u an azida, kalla, har zuwa ƙarshe. Shi ne al-Walid ibn al-Mughira. Kaga su shi da kansa da suka ce mu ce mai taɓin hankali ne, ya ce ina, halayensa da ɗabi'unsa ba su yi kama da na masu taɓin hankali ba. Ashe kaga abin da suke faɗa su ma sun san ba gaskiya ba ne, ƙarya suke yi. Shi yasa Allah ya ce bal ba haka ba ne, ja'ahum bil haqqi, ya dai zo musu ne da gaskiya, wa aktharuhum lil haqqi karihun, yawancin su kuma ba sa son gaskiya. Wannan shine dalili kawai na jifansa da taɓin hankali, na yarfa masa wato hauka, saboda kawai ya zo da gaskiya. Gaskiyar da ya zo da ita ita ce ba sa so. To me za su yi su ɓata abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi a ƙi karɓa? Shi ne su jefe shi da taɓin hankali. Mai taɓin hankali ba zai taɓa zuwa da irin gaskiyar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da gaskiya wadda farkonta ita ce tabbatar da kaɗaitakar Allah subhanahu wata'ala, tauhidi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da tabbatar da cewa akwai ranar alkiyama, akwai hisabi. Ya zo da sauran hukunce-hukunce na shari'a iri-iri waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya saukar masa da su lokacin da yake Makka, kamar umarni da a yi sallah, a yi zakka, a sada zumunci, mutum mai daraja a ba shi darajarsa, mutumin banza a tsawatar da shi, a hana shi aikin banzansa. Haka nan ya zo musu da abin da zai haɗa kansu su zama al'umma ɗaya, shine tauhidi, abin da zai sa su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Ya zo musu da abin da zai daidaita kowa da kowa a gaban gaskiya, ta yadda kowane ne yake da haƙƙi a bashi haƙƙinsa, kowane ne yake mara gaskiya a nuna mashi rashin gaskiyarsa. Ya zo musu da kira zuwa ga a guji dukkan wani aiki na alfasha, a guji duk wani mummunan aiki, a guji zina, a guji sata, a guji ta'addanci, a guji kashe rai ba tare da haƙƙi ba. Ya zo musu da abubuwa da suka danganci girmama ko kuma taimakawa wanda yake buƙatar taimako, taimakon mai rauni, taimakon maraya, taimakon miskini, da sauran abubuwa da dama da ya zo musu da su. Ya zo musu da yaƙar wato ta'addanci da zalunci da irin wato binne ‘ya'ya mata da suke yi, abubuwa waɗanda suke a zamanin jahiliya. Don annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da hani ga wannan abubuwa. Wannan ita ce gaskiya, ita ce gaskiyar da ya zo da musu da ita. Mai irin wannan kira zuwa ga irin wannan gaskiya, ta yaya zai zama mai taɓin hankali? Ba za su taɓa haɗuwa ba da taɓin hankali da wannan. Wannan abin da ya zo yake gaya musu da shi ne duniya za ta tsayu, rayuwa za ta tafi, da wanda da ake gina rayuwa. Don haka ya zo ya same su suna rayuwa kamar dabbobi, ba wanda ya san haƙƙin wani, kowa na iya cutar da wanda ya san ya fi ƙarfinsa, ba wani wanda za a kai koke wajensa ya iya tsayawa ya ƙwato maka haƙƙinka. In kana da ƙarfi ka ƙwaci haƙƙinka, in kana da ƙarfi ka nuna ƙarfinka akan wanda ka fi ƙarfi. Saboda haka ya zo musu da abin da shi ne za su zama al'umma wayayya, al'ummar da za ta gina duniyarta da lahirarta.
To wanda ya zo da irin wannan gaskiya, ta yaya zai zama mai taɓin hankali? Bal shi yasa Allah ce bal wannan magana su bar yinta. Ja'ahum bil haqq, ya zo musu ne da gaskiya, wa aktharuhum lil haqqi karihun, amma yawancin su ba sa son gaskiya. Da yawa sun san abin da yake faɗa gaskiya ne, sun san Annabi sallallahu alaihi wasallam ba maƙaryaci ba ne, kamar yadda Allah ce qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaquluna fa innahum la yukazzibunaka walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Allah ce haƙiƙa mun san innahu la yahzunuka alladhi yaquluna, abin da suke faɗa maka yana bakanta maka rai. Allah ya ce wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam mun sani, muna sane da cewa abin da suke faɗa maka yana bakanta maka rai, su ce maka mawaƙi, su ce maka boka, su ce maka mai taɓin hankali, mun san wannan abin yana damunka. Allah ce fa innahum la yukazzibunaka, sai dai ba wai da gaske suna ɗaukaka a makaryaci ba ne, sun san kai ba makaryaci ba ne, kai mai gaskiya ne. Walakin da zalimina bi ayati llahi yajhadun, azzalimai suna jayayya ne kawai da ayoyin Allah. Haka da yawa daga cikin su sun san abin da yake faɗa gaskiya ne, kamar yadda Annabi Musa ya gaya wa Fir'auna laqad alimta ma anzala haula illa rabbus samawati wal ardi basair. Ce ka san ba wanda ya saukar da waɗannan hujjojin sai ubangijin sammai da ƙasa. Haka Annabi Musa ya ce wa Fir'auna ka sani, wajahadu biha wastayqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Suna dai jayayya da gaskiya ne, amma a ransu sun san gaskiya ake gaya musu. Suka keɓe su kaɗai sun san abin da ake gaya musu gaskiya ne. Ita gaskiya tana da haske, ko ba ka san ta za ka hango haskenta, sai dai ka ƙita ba wai dan ba gaskiyar ba ce, sai dan ba ta yi daidai da san ranka ba. A nan Ubangiji ya ce wa aktharuhum lil haqqi karihuna, yawancinsu ba sa son gaskiya. Allah sai ce yawancinsu, domin a cikinsu akwai waɗanda ba wai ƙin gaskiya ce ta sa ta ƙi suka ƙi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, su yi imani da shi ba ko dan ba su fahimce shi ba, daga baya suka fahimce su suka yi imani da shi, ko kuma sun ƙi imani da shi saboda suna ganin cewa yin imani da shi ɗin zai da rage musu wata daraja da suke da ita, ko ku a'a zai sa su bar abin kunya, irin abin da kawunsa Abu Talib. Kawunsa Abu Talib bai imani da shi ba, ba wai dan bai fahimci abin da Annabi yake faɗa musu gaskiya ba ne, ya sani, ya fahimta, amma yana ganin ya yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi addinin tauhidi a matsayinsa na dattijo a cikin gidan Banu Hashim, yana kamar zai bar abin kunya bayan mutuwarsa, za a riƙa cewa dattijo tsofai-tsofai da shi ya saki addinin iyaye da kakanni ya kama addinin wani matashi. Saboda kada a bar ya bar wai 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 kada ya bar abin kunya, shi yasa ya ƙi imani da Annabi, amma ba wai dan bai san abin da Annabi ke faɗa gaskiya ba ne. Yana cewa fa wallahi laula an aji'a bi subbatin tajurru ala ashyakhina fil qaba'ili idhan lattaba'nahu ala kulli halatin min ad-dahr jiddan ghayra qawli at-takhazuli. Yake cewa na rantse da Allah, laula an aji'a bi subbatin, ba dan kan in zo da abin da zai zama abin Allah wadai ba, tajurru ala ashyakhina fil qaba'il, abin da zai bar ya jawo wa dattawan cikin mu a cikin kabilu a riƙa ambatan mu ana cewa mun yi abin kunya a matsayin mu na dattawa, idan lattaba'nahu ala kulli halatin min ad-dar, da ba dan haka ba da mun bi shi a kowane yanayi, a kowane lokaci, da ba za mu su gaya masa maganar da za ta nuna mun banzantar da shi ba, da ba za mu banzantar da shi ba. Kaga wannan magana tashi tana nuna cewa ya fahimci abin da Annabi yake faɗa gaskiya ne, ba kuma ƙin ta yasa ya ƙi, a'a, kada ya bar abin kunya. Shi yasa lokacin da ya zo barin duniya yana cikin rashin lafiya, yana kan shimfiɗarsa, aka zo aka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ga Abu Talib can kwance rai a hannun Allah. Ya je ya same shi tare da wasu manya daga cikin Qurayshawa suna tsaye a kansa. Ya je ya ce, ya baffana, ka ce la ilaha illallah ahajju laka biha inda Allah, zan maka hujja da ita a gaban Allah.
Su kuma waɗannan suna ta gabansa suna ta cewa da shi, yanzu ka bar addinin kakanka Abdul Muttalib, shi addinin kakanka Abdul Muttalib yanzu zaka bari, zaka ki? Annabi ya faɗa, su ba su faɗa. Ƙarshe dai ya ce huwa ala millati Abdul Muttalib, zai mutu akan addinin babansa Abdul Muttalib. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji damuwa sosai. Allah ya kwantar masa da hankali, ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Shiriya ta Allah ce, ba kai zaka shirye da wanda kake so ba, Allah shi yake shiryar da wanda ya ga dama. Saboda ko kana son shi, idan ba mu so shi da shiriya ba, ba mu so ya shiriya ba, ba zan shiriya ba. Shiriya ta mu ce. To saboda haka ne Ubangiji a nan ya ce walakin na yake cewa aktsaruhum lil haqqi karihuna, saboda a togace waɗanda su ba wai ƙin gaskiyar ne ya hana su imani ba, wasu dalilai ne can wanda suke ganin za su hana su imani. Allah ce wala muttaba al-haqqu ahwa'ahum, da ce gaskiya za ta bi son zuciyarsu, san ransu, lafasadatis samawati wal ardu wa man fihinna, da sammai da ƙasa da abin da yake cikin su duka sun lalace. Da a ce gaskiya za ta bi soye-soyen zukatansu, soye-soyen zukatansu marasa kyau kuma daban-daban, soye-soyen zukatansu marasa kyau kuma sannan daban-daban, kowa da irin san zuciyarsa, san zuciyarsa ba daidai ta yi daidai da ɗan'uwansa ba. To da a ce gaskiya za ta zo daidai da san ransu, to ka gaya min yadda rayuwa za ta yi ko kuma za ta kyautatu, da rayuwa ta lalace. Da san zuciyarsu za a bi, gaskiya za ta zo ne da san zuciyarsu, abin da ransu yake so. To da abin da za a yi kira zuwa gare shi shine shirka, a bauta ma wani ba Allah ba, a yarda da cewa Allah ba ɗaya ba ne, ko abin bauta ba ɗaya ba ne, ababen bauta ne da yawa. A bar kowa ya bauta wa abin da yake so ya bautawa. To da kuwa haka gaskiyar ta zo kuma a haka aka tafi babu tauhidi a bayan ƙasa, to da sama da ƙasa za su lalace. Don sama da ƙasa ba za su rayu ba sai da tauhidi, sai da tauhidi a bayan ƙasa. Ranar da ba zaman ƙasa gaba ɗaya babu tauhidi a cikinta, to kiyama kenan. Allah zai daɗe ƙasa da abin da yake cikinta duka za ta lalace. Law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Allah ce da a cikin sammai da ƙasa akwai wasu ababen bauta na gaskiya ba bayan Allah, a ce su ma ababen bauta ne kuma na gaskiya ne ba Allah ba, to sama da ƙasa ta lalace. Saboda ba zai yiwu ba a samu masu iko biyu daidai wa daida a guri ɗaya kuma a zauna lafiya, ba zai yiwu ba. Ce suna da iko iri ɗaya, a ce a Bauchi akwai gwamna biyu kuma kowanne yana da cikakken iko, ka gaya mai da Bauchi za ta zauna lafiya. Kowa da magoya bayansa da abubuwan da suke so. Wanda ya zo ya ce shi yana so a rushe nan zai titi, wanda ce shi ko ba yadda a rushe ba, kaga za a yi faɗa. Wanda ya zo ya ce shi ga bajet abin da yake so ya yi ba a lalitar gwamnati, wanda ya ce ba za a yi wannan kuɗin ba, ya yi yawa. Saboda haka za a yi ta rigima ne, aka fara rigima kuma shi kenan sai fashe-fashe, sai ƙone-ƙone, sai kashe-kashe, shi kenan rayuwa ta lalace. To wannan ɗan adam ma kenan, ɗan uwansa ɗan adam, wanda ɗaya zai iya murƙushe ɗaya, za a iya faɗa ɗaya fi ƙarfin ɗaya ƙwace komai a hannunsa. To ba ballantana kuma alloli guda biyu masu iko iri ɗaya, wanda kowannensu zai iya cewa kun fa yakun. To ga min yadda rayuwar za ta yi. Wanda ya ce shi daga yamma yake so rana ta daga gabas yake so rana ta fito ta faɗa a yamma, wanda ya ce shi daga yamma yake so. To ka gaya min yadda rana za ta fito. Wanda ya ce shi yana son a yi ruwan sama bana, wanda ya ce shi ba so a yi. Wanda ya ce yana so a samar da fari, wanda ya ce baya so. To aka samu daidaiton kudura, kudura ta zama daidai wa daida ta yadda wanda yake da iko, wanda yake da iko, to komai lalacewa zai yi.
Saboda haka kaga ashe dole a samu abun bauta guda ɗaya. To haka nan annabcin kansa, da a ce zai bi son zuciyarsu, a ce abin da suke so, wanda suke so shi za a ba wa annabci. To da suna iya duba wani ƙasar gumin kafiri su ce shi suke so a san shi ne annabi. Wani ya ce Abu Jahal yake so a zama annabi, wani ya ce Abu Lahab. To ka gaya mai yadda za a tabbatar da addini in ya zama Abu Jahal shi ne annabi. Ta yaya za a yada gaskiya? Ba za ta yi ba, za ta yi ba. Shi yasa lokacin da suke cewa laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim, me ya hana ba a saukar da wannan alqur'anin akan wani babban mutum daga cikin garuruwan nan biyu ba, wato Makka ko Da'ifa?
القرآن على
Me ya hana ba a sa al-Walid ibn al-Mughira shine annabin ba? Me yasa ba a ce Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi a Da'ifa shine annabin ba? Alhalin yana kafiri, yana mushriki, yana kiran wani ba Allah ba. Ya yarda da dukkan abubuwa da ake da jahiliya, kuma shine manzo. Allah ce ahum yaqsimuna rahmat rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un.
مم.
Allah ce ahum yaqsimuna rahmat rabbik, su suke raba rahmar ubangijin kai, su za su raba annabta, su ce a ba wannan, a hana wannan, a hana wannan, a ba wannan, su suke yi. Hatta rayuwarsu ta yau da gobe, wani ya zama mai arziki, wani ya zama ba shi da shi, wani ya zama basaraki, wani ya zama talaka. Mu ne muka yi wannan, mu muka rarraba muka ba su, muka sa wasu suka zama masu yi wa wasu hidima.
مم.
Saboda haka Allah subhanahu wataala ba bai bar wannan a hannun mutane su yi yadda suke so ba, su naɗa wanda suka ga dama, su sauke wanda ba su so. Inda an yi haka to abubuwa za ta lalace, za su lalace. Da a ce abin da Allah yake bayarwa na arziki ya danka taskokin arziki gaba ɗaya, ya danka wa ɗan adam, ya ce shi ne zai raba arziki, ya ba wanda yake so, ya hana wanda yake so. To da an ga wato baƙar ruwa, law antum tamlikuna khaza'ina rahmat rabbi idhan la amsaktum khashyata al-infaq wa kana al-insanu qatura.
مم.
Ce da a ce ku ne kuke riƙe da taskokin Ubangiji, la amsaktum, da kun riƙe, kun tsuke bakin aljihu, kun yi tsumi da tanadi, wai gudun kada ku bayar ya ƙare. Ce foreign reserve ɗin yana yin ƙasa ba, yana yin ƙasa, a riƙe, a matsa bakin aljihu. Allah ce wa kana al-insanu qatura.
مم.
Dan adam mai ciwon wato rowa ne, mai mammako ne, marowaci ne. Wace wa uhdratil anfusu shuh. To saboda haka da a ce Ubangiji subhanahu wataala ya sanya komai na gaskiya yana bin abin da mutane suke so ne, to da rayuwa gaba ɗaya ta lalace. Ɗan adam a bisa ɗabi'ar da Allah ya yi shi da ita, ɗabi'a ta jahilci da zalunci, zai so ya zalunci saboda son zuciya. Ita son zuciya, abin da ake cewa son zuciya, abu ne wanda ka san ba daidai ba ne, amma kuma shi kake so. Shi ne son zuciya.
مم.
Abin da ka san ba daidai ba ne, amma shi kake so. Shi mai son zuciya ba zai so a yi masa mu'amala da son zuciya. Mai son zuciya ya san ƙarya ba ta da kyau, amma zai iya ma wani ƙarya saboda son zuciya, amma fa shi ba zai so a yi masa ba. Mai son zuciya ya san zalunci ba ya da kyau, shi ba zai so a zalunce shi ba, amma shi zai so ya zalunci wani. Mai son zuciya ya san cin amana ba ta da kyau, shi ba zai so a ce ga wani ya ci amanarsa ba, amma shi zai ci amanar wani. To wannan ita ce son zuciya. Son zuciya, alhawa, shine abin da ka san gaskiya ne, kai ba za ka so ba, amma kuma ka so kai wani. Wanda shi ake cewa son zuciya. To waɗannan mutanen da a ce gaskiyar za ta zo yadda suke so, a bar su su ci gaba da kafirci, Su ci gaba da shirka, su ci gaba da sawa Allah kishiyoyi, a bar su su ci gaba da zalunci, a bar su su ci gaba da kashe rai ba bisa haƙƙi ba. Kawai idan ƙabila ta ji ba ta da kuɗi, shi kenan sai tara mayakanta a je a diraba wata ƙabila mai rauni, a ƙwace kai, a ƙwace dukiyarta, shi kenan an ƙwaci ganima, an ƙwaci banza. A bar su su ci gaba da wannan, a bar su su ci gaba da kashe 'ya'ya mata. Wannan shi ne son zuciyar da Allah zai bar mutane su ci gaba da rayuwa akan haka. Ka gaya min yadda duniya da sama da ƙasa za ta zauna lafiya? Ba ta zauna lafiya. Yana daga cikin abin da san zuciyarsu yake so, ce mala'iku ‘ya'yan Allah ne mata. Wa ja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur rahmani inatha ashahidu khalqahum satuktabu shahadatuhum wa yus'alun. Allah ce suka sanya mala'ikun Allah waɗanda bayansa ne suka sanya suka mai da su mata. Afa asfakum rabbukum bil banin wattakhadha min al mala'ikati inatha innakum lataquluna qawlan 'azima. To da a ce a yadda su suke so ne gaskiyar da annabi zai zo da ita, ya zo yana karanta musu cewa mala'iku mata ne kuma ‘ya'yan Allah ne. To kaga duk abin da aka ce dan Allah, duk wanda aka ce shi dan Allah ne, an ce shi Allah ne. Tunda duk abin da ya fito daga wani jinsi shi ma wannan jinsin ne. In ka haifi ɗa kai mutum ne, ɗanka ma mutum ne. In akuya ta haifi ɗa, ta akuya ce, ɗan ta ma akuya ne. In jaki ya haifi jaka ta haifi jaki, ita jaki jaka ce, shi jaki ne. Saboda duk wani abu da ya hayayyafa daga wani jinsi, shi ma ya zama wannan jinsin. To kaga duk abin da aka ce ɗan Allah ne, shi ma menene?
Allah.
Shi ma Allah ne. To da zarar aka samu alloli da yawa kuma, to wannan da muka ce za ta faru a baya ita ce za ta faru. Tsarin tafiyar da duniya bisa wani tsari mai kyau mai ban sha'awa duk zai rushe. Sannan a yadda su suke so a ce mala'iku ‘ya'yan Allah ne, kuma mala'iku ɗin suna iya saɓon Allah. Allah subhanahu wata'ala kuwa a yadda ya yi su, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ba sa saba wa Allah umarnin da ya musu, kuma ba sa wuce iya umarnin da ya musu. Ba za su saba masa ba su ƙi, in kuma sun tashi ba za su wuce umarnin da ya musu, shi ne wa yaf'aluna ma yu'marun. To idan yadda su suke so ne mala'ikun nan su yi ta saba wa Allah, su yi abin da ba a sa su ba, to ka ga yadda rayuwar za ta yi ta daidaita idan mala'iku da Allah ya wakilta musu ayyuka, akwai mala'ikun da suke ɗaukar rai, akwai mala'ikun da aka wakilta musu ruwan sama da fitar da tsirrai da waye da waye, da waɗanda suke kula da halittu da masu rubutu, a ce suna saba masa, ka ga yadda rayuwar za ta yi, ba za ta yi ba. Saboda haka shi yasa Allah ce la fasadatis samawati wal ardu wa man fihinna, wa man fihinna su ne mala'iku da sauran halittu da suke ƙasa. Sannan wa man ɗin da duk da cewa tana nuna mai hankali, marar hankali ma zai shiga ƙarƙashin wa man min babin taglib. Saboda haka dabbobin mu da suke tare da mu, waɗanda mu ne muke kula da su, mu muke tafiyar da lamuran su, muke kula da su, muke tsayar da su inda duk ya kamata a tsaye da su. Idan ya zama da mu kanmu ba mu da alƙibla, abinda muka ga dama muke yi, to ka gaya mana yadda za mu tafiyar da dabbobin su ma za su lalace. Shi yasa Allah ce wa man fihinna, da dukkan waɗanda suke bayan ƙasa ba za su rayu, ba za su abin nan, rayuwarsu ba za ta tsaya ba, domin sama da ƙasa ba za ta tsayu ba sai da gaskiya. Malaman tafsiri sun yi saɓani wajen tantance alhaqqu a cikin wannan aya. Bal ja'a bil haqqi walau ittaba alhaqqu ahwa'ahum.
walau
Alhaqqu ɗin nan me ake nufi? Wasu daga cikin malamai suka ce alhaqqu ana nufin Allah subhanahu wata'ala shine alhaqqu. Zalika bi anna Allah huwa alhaq. Allah shine alhaq. To walau ittaba alhaqqu ahwa'ahum, da a ce Allah wanda shine alhaq zai bi soye-soyen zukatansu, la fasadati samawati wal ardu wa man fihinna. A ce abin da duk suke so shi Allah zai yi, Su kuma abin da suke so ba mai kyau ba ne, kuma Allah zai yi wannan abu mara kyau, to da sama da ƙasa da ta lalace da abin da yake cikin su. Wasu suka ce alhaqqu a nan ana nufin alhaqqu alladhi huwa diddul batil, ana nufin gaskiya, saboda can baya Allah ce wa aktsaruhum lil haqqi karihun, yawancin su ba sa son gaskiya. To alhaqqu a nan ana nufin gaskiya. Da a ce gaskiya wanda ita ce alƙur'anin da Allah subhanahu wataala ya ce afalam yadabbaru alqawla, da a ce a gaskiya da alƙur'ani ya zo da ita za ta tafi a bisa san zuciyarsu, la fasadatis samawati wal ardu wa man fihin. Sai Allah ce bal atainahum bi dhikrihim fa hum an dhikrihim mu'ridun. A abin da ya zo musu da abin da yake alfaharin su ne, sai dai su masu bijirewa abin da yake alfaharin su. Allah subhanahu wata'ala yana bayyana musu cewa alƙur'ani da Allah ya saukar musu ɗaukaka ce gare su. Rayuwar Larabawa gabanin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a baki komai take ba. Al'ummomi da yawa sun wuce su a ci gaba. Ba za ka haɗa su da al'umma ta Farisa ba, ko al'umma ta Rumawa, ko al'umma ma ta irin Indiyawa da sauransu. Sun wuce su wajen samun wayewa da ci gaba da rayuwa ta birni. Su suna rayuwa ne ta badawa, rayuwa ne ta sahara, rayuwa ce da aka gina ta akan kai hare-hare. Ba su san wani abu ba, wani tsari wanda suke tafiya a kansa. Ba su da wani shugabanci guda ɗaya. Ko da za ka ji ana cewa sarkin Maka, sarki, a sarki da je kana yi ka, a ce Abu Sufyan shi ne sarkin Maka. Zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai sarki a Maka, shi ne Abu Sufyan, a gidan Banu Umayya sarauta take. Amma ba wannan sarki da je kana yi ka ba, ba zai iya aje kara ya ce ka tsallaka ba. Ba ku ga ba aka haɗa kuɗin fatauci shi yake aika ba, shi yake tafiya da fatauci. Ina za a sarki kai za a riƙa aiken ka, ka je ka samo kuɗi ka zo ka rarraba. Saboda haka sarauta ce ta je kana yi ka kawai dai ana da cewa sarki ne. Saboda haka ba su san wani tsari guda ba. Abaliya ƙabilanci shine kawai suka rayuwa a kansa. Kowace ƙabila tana mammaƙe ƙabilarta, kowa yana riƙe ƙabilarsa ne. Saboda haka yana alfahari da ƙabilarsa. Idan aka taɓa ƙabilarsa, kowane ne zai yaƙi akan kare ƙabilarsa, ko tana gaskiya ko ba ta da gaskiya. La yas'aluna akhahum hina yad'uhum ila al-qitali ala ma qala burhana. Inda za a ce ƙabilarsa ta zo ka fita yaƙi, kawai za ta zai fita, ba maganar ya tambayi saboda me zai fita yaƙi, da gaskiya ko ba gaskiya ba ruwansa. To irin wannan rayuwar suke yi. A lokacin da Allah subhanahu wataala ya ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da Alqur'ani, Qur'anin nan zai saita musu rayuwarsu ne gaba ɗaya, zai sa musu wani tsari ne wanda ɗan adam bai taɓa ganin irinsa ba. Tsarin rayuwa, tsamantakewa, sanin haƙoƙi, tsarin shugabanci, tsarin tattalin arziki, tsarin tarbiyya, babu wani ɓangare na rayuwa da Alƙur'ani bai shigar da tsare-tsarensa ba. Saboda haka Allah ya kawo musu wani abin da da shi za su ɗaukaka, shi ne Alƙur'ani. Laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum afala taqilun. Allah ce haƙiƙa mun saukar muku da littafin da ɗaukakar ku take a cikinsa, yanzu ba za ku hankalta ba. Allah ce wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tus'alun. Shi Alƙur'ani ɗaukaka ce gare ka, ɗaukaka ce ga mutanenka, kuma za a tambaye ku akan wannan. Saboda Alƙur'ani ya zo ya ɗaukaka al'ummar Larabawa, kuma lokacin da suka rubuta Alƙur'ani sun samu ɗaukaka. Lokacin da al'ummar musulmi suka rubuta Alƙur'ani sun samu ɗaukaka. A duk duniya labarinsu ake, sai da suka kai manya-manyan ƙasashe, dauloli na wancan lokacin da ake ganin babu kamar su a ƙarfin tattalin arziki, babu kamar su a ƙarfin soja, sai da al'ummar musulmi a wannan lokacin sai da suka kai waɗannan dauloli ƙasa, Daular Farisa da Rumawa. Ba don wani abu saboda darajar wannan littafin da Allah ya ba su. Littafi ne wanda yake ɗauke da ɗaukakar su. To amma saboda jahilci sai suka yi watsi da wannan. Fahim an zikrihim mu'ridun, suna bijirewa abin da yake sharafin su ne, ɗaukakar su ne. Wasu daga cikin malamai sun fassara azzikir a nan da ma yutazakkaru bih, abin da da shi za a wa'azantu shi ne Alƙur'ani.
Nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Saboda azzikr shine alqur'ani, shi kuma alqur'ani da shi ake wa'azantuwa, da shi za a wa'azantu. Saboda a nan an jingina zikrihim, an jingina masdar ne ila maf'ulihi, wato mun saukar maka da alqur'ani wanda za ka yi musu wa'azi da shi. Fa zakkir bil qur'ani man yakhafu wa'id, ka yi wa'azi da wannan alqur'ani ga wanda yake tsoron narkona. Ko kuma abin da suke tambaya ne, ina ma an saukar musu da littafi kamar da aka saukar wa da na farko, da sun yi imani sun bi Allah subhanahu wata'ala sun yi aiki da wannan littafi. Law anna indana dhikran min al-awwalin lakunna ibadallahi al-mukhlasin. Suna cewa law anna indana dhikran min al-awwalin, ina ma muna da mu ma littafi irin da mutanen farko, irin littafin da aka bawa Annabi Musa da Annabi Isa, ina ma mu ma an ba mu irin sa. Lakunna ibadallahi al-mukhlasin, da mun zama bayan Allah waɗanda ake tsarkake su. To sai ga alƙur'anin ya zo musu, fa kafaru bihi fa sawfa ya'lamun, sai suka kafirce masa. Allah ce da sannu za su sani. Saboda haka Allah ya saukar musu da abin da zai sa musu ɗaukaka, zai sa musu daraja, amma sun bijire masa. Ba sanda al'umma za ta samu darajarta za ta dawo, ɗaukakarta za ta dawo, sai ta koma ga koyarwar alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan muna so mu dawo da darajarmu da haibarmu da mutuncinmu a duniya, shine mu zo mu riƙe alƙur'ani da sunna, mu yi aiki da koyarwar da Allah subhanahu wataala ya yi mana a cikin littafinsa da wacce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana a sunnarsa. Idan ba za mu riƙe wannan ba, to duk wani wulaƙanci, duk wani ƙasƙanci za mu gan shi. Al'ummar musulmi na farko lokacin da suke riƙe da waɗannan abubuwa guda biyu sun samu ɗaukaka, amma tun daga lokacin da suka yi watsi da waɗannan abubuwa guda biyu suke ta ganin ci baya a rayuwarsu, suke ta ganin ƙasƙanci, har aka zo ga yadda yanzu ake rayuwa. Al'ummar kafirai, duniyar kafirai ta yi wuce a kan duniyar musulmi. Saboda mai? Saboda sun saki abin da shi zai ba su kariya, shi ne alƙur'ani. Sun saki karantarwar, amma ba sa san ana ambata musu alƙur'ani. Tun ne musulmi za ka zo kana karanta masa alƙur'ani, fuskarsa tana yamutsewa, ya ji kamar kana watsa masa ruwan zafi. Baya son ya ji karatun alƙur'ani, ballantana ya ji wa'azi. A haka kuma ya ce ba zai rayu ta rayuwa ta wulaƙanci ba, dole ne zai rayuwa ta ƙasƙanci. Ɗaukakar al'ummar musulmi shine alƙur'ani, shine rayuwarsu, shine ruhinsu, shine abin da zai ba su ruhi. Wa kazalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitab wal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Alqur'ani shine abin da zai ƙara wa mutane wato karsashi da ruhi, su san cewa su bayan Allah ne da Ubangiji subhanahu wataala ya samar da su a bayan ƙasa don su fitar da mutane daga cikin duhun jahilci, daga cikin duhun kafirci zuwa ga hasken imani. Sai da Umar yana cewa lokacin da aka yi nasara aka karya daular Farisawa, yake gaya wa musulmi a lokacin, yake cewa to Allah subhanahu wataala ya ba mu izza da ɗaukaka ta hanyar wannan addinin, ta hanyar musulunci. Idan muka ce za mu nemi izza da ɗaukaka ta wata hanyar ba ta musulunci ba, Allah zai kaskanta mu. Kuma wannan abin shi ya tabbata. Yayin da aka tafi ana neman ɗaukaka a gurin wasu ba Allah ba, sai Allah ya kaskanta wannan al'umma. Saboda duk inda muke mu riƙa jin cewa wannan musulunci shine gatanmu, ko mai tutiya da shi. Man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Yayi tutiya da kai musulmi ne a duk inda kake, dukkan wani matsayi da ka taka. Kada ka riƙa boye-boye, kada ka riƙa kakkaucewa addininka, ka tsaya ka riƙe addininka. A san ka da addininka sai ka fi mutunci, sai an fi daraja ka, sai an fi ganin haibarka. Amma da zarar ka bai da musuluncinka bayan baya, ka riƙa ɓaɓɓoyewa, ka in ma za ka yi tafiya a cikin arna sai ka yi shiga irin ta arne, saboda kakka je a ce wancan musulmi ne ɗan arewa, sai ka yi ta ɓoye kanka.
Saboda ka a gane kai musulmi ne, in ka je guri ko da da musulmi ba ka yi sallama ba, ka a ji sallama a ce kai musulmi ne. In ana zaune lokacin sallah ba za ka tashi ka je ka yi ba, ka a ce ka fiye zafin musulunci. Sai ka zauna haka har lokacin sallah ya wuce, saboda ka a tuhume ka da zazzafan ra'ayi na addinin musulunci. To wannan shi mai da mu baya, shi yasa ake mana cin kashin da ake mana. Duk wani abin da zai taso na al'ummar musulmi sai kaga an yi ca a kansa, ana suka, ana suka. Saboda me? Saboda musulmi zai mori abu. Duk wani abu da aka ce musulmi zai mora, ko da ba zai cutar da abokin zaman ka ba, a'a, ya za a yi mai more ka amfana, baya so. Duba lokacin da aka ce za a kafa bankin musulunci. Banki ba sai ka ga dama ka kuɗinka, sai ka ga dama ka yi mu'amala da shi. Amma ka duba yadda aka yi ta kai ruwa rana da wasu suna cewa su ba su yadda ba. Ina ruwan banki ko na ko conventional bank ba sai ka ga dama kai ta zuba kuɗinka a buhu kana ajiyewa. Ba wanda aka ce sai ya kai kuɗinsa dole. Sai da aka yi ruwa rana. Da aka zo aka ce za a yi shari'a musulunci, shari'a musulunci na ce ta shafi musulmi, kai da ba musulmi ba ruwanka da ita. A ƙa'idar musulunci shari'a da ake musulmi da wanda ba musulmi dole ya bi shari'a musulunci. To amma an rage, an ce kai banda kai, ka je kai taka, kai ma kuna da shari'a ku ta gargajiya, ku je ku yi. Amma duk da haka yana ta rigima, ba za a yi ba. Ka duba a nan yanzu ƙasashen Yarbawa da ake magana shari'a fana da ake cewa za a yi. Ka duba yadda suke ta yi kururuwa. Za a mai da Islamization na Najeriya, mai da Najeriya ta koma musulunci. Yanzu hutu aka ba wa yara a Ramadan ɗin nan, wasu jihohi suka yi. Ka duba har magana ake wa za a kai jihohin ƙara. To wannan wulaƙanci ta yadda duk wani abu da ya shafi musulmi yanzu da za a dinga nuna ku da ɗan yatsa ana takure muku hanci. Me ya ja mana? Mun kanmu mun yi rauni a cikin addinin namu. Amma da muna riƙe da addinin, duk matsayin da Allah ya baka ka nuna waɗanda suke tare da kai, kai fa musulmi ne. Wa qala innani minal muslimin, ka ce kai musulmi ne. Ba za a yi maka haka ba. Amma an rena ka. Duk wani abu ƙasar gaba ɗaya yanzu ƙasar mu gaba ɗaya ana tafiyar da ita ne bisa tsarin Kirista. Ba bisa tsarin musulunci ba. Amma musulmi bai tsaya ya targima akan wannan ba. Amma shi da an zo da wani abin da ya shafe shi shi, to sai a ce ai ba yadda ba. Saboda shi zai bori. Ka duba jihohin nan fa da suka ba da hutun nan. Majoritin su duk musulmi ne. Wanda a tsarin mulkin duniya da demokuraɗiyya daman majority ai su ne ke da
Carry the vote.
Akan haka aka gina duk wani wanda yake shugabanci a yanzu majority ce ta kai shi. Ba za ka je yanzu ƙasashen Turai ba, ka je ka ce sai sun yi abin da kake so kai a matsayin ka na musulmi. Saboda ba ƙasar ku bace. To a ce inda kuke da yawa ba ku isa ku yi abin da mafi yawa za su amfana ba, saboda wasu 'yan tsirari. Babu shakka abin da ya ja mana wannan shine bijirewa abin da shine ɗaukakan mu. An zikrihim mu'ridun. Muna bijirewa abin da yake shine ɗaukakan mu, sai mun dawo ga addinin musulunci ne sannan ɗaukakan mu za ta dawo. Allah subhanahu wataala ya mana da kyau. Abinda muka yi na daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi ba daidai ba Allah ya fi mana. Sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.